Assalamu alaikum wa rahmatullah ta'ala barakatuhu. Update, update, update. Alhamdulillah, alhamdulillah, ‘yan uwa, barkanmu da wannan lokaci. Yau mun zo muku da labari mai daɗi mai faranta ran dukkan wani musulmi. Wato wannan update, wani lugudan wuta da Iran ta kai ma Isra'ila cikin daren yau. Wato jiya wayewar yau kenan. Isra'ila sun tsinci kansu cikin mummunan yanayi, wanda sanadiyan haka mummunan harin ya yi asarar rayukan wasu daga cikin manya-manyansu da kuma manya-manyan gine-ginensu da ya rushe, duba da wasu manyan ma'aikatansu kuma still da aka lalata. Wato wannan mummunan hari yana ɗaya daga cikin manya-manyan harin da ya tada hankalin shugaban ƙasan Amerika. Cikin sanyin safiyar yau ya fito yana ta surutai kala-kala, wanda hakan yake nuna cewar ma da alamar rikicewa a tattare da shi. Duba da yadda yake ganin kamar yana yin nasara akan Iran, sai kuma gashi nan an kai masa wani mummunan harin da ya ƙara ɗaga masa hankali. Idan 'yan uwa ba su manta ba, a baya akwai wasu kalmar da shugaban ƙasar Iran ya yi na cewar akwai makamin da in ya harba musu to fa magana za ta canzu. To ana tunanin wannan ɗaya daga cikin makaman ne ko kuma ba shi ba ne, amma dai alama ta fi kama da cewar shi ne. A ire-iren manya-manyan makaman da Iran ta mallaka, akwai ɗaya daga cikin makami wanda ake ce masa Sejjil. Wannan makamin kwanakin baya an yi amfani da shi wajen kaiwa Iran mummunan hari, wanda ya zama sanadiyyan da ake tunanin mutuwar shugaban ƙasarsu, wato Netanyahu. Daga baya dai an ƙaryata yiwuwar hakan da akasin hakan, amma dai magana mafi rinjaye ya mutu. Baya da wannan, wannan makami da suka yi amfani da shi ba ƙaramin makami ba ne, don amma yadda rahoto ya fito cewar makaman ba su wuce guda uku zuwa huɗu ba, amma kuma kamar yadda za ku kalla a faifan bidiyon, gaskiya ya wuce haka. Faifan bidiyon ya wuce haka, kamar yadda zan sa muku bidiyon za ku kalla. Wato waɗannan su ne ire-iren makaman da aka yi amfani da shi. Ku duba yadda wuta take tafiya, kai ka ce wata zunzurutun wutar ce aka harba. Malam, Iran fa ta shirya ma yaƙin nan, ta shirya mata shiri na gaske, wanda nasara kan ma zan iya cewa yanzu ma aka fara gani. Yanzu ma aka fara gani, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai an lalata ƙasar kafiran nan da wannan Yahudawa azzalumai da shi shugaban da yake goya musu baya, wato matsiyaci mai suna Donald Trump. In Allah ya yarda ƙarshen su ya zo. Ga kuma wani na gaba. ‘Yan uwa, ku kalli fa yanda ake lugudan wuta, kai ka ce wata ƙaramar girgizar ƙasa ake. La haula wala quwwata. Kayan aiki iya kayan aiki. Wato maganar Malam Bahaushe ce da yake cewa faɗa da aljani ba daɗi. Ai kuwa an ji ba daɗi. ‘Yan uwa, kamar da yadda nake ƙara faɗa muku, ba abin da Iran take ƙara nema a gare ku, ko in ce a gare mu baki ɗaya, irin addu'a. Bara kuma mu ƙara duba. Wato ‘yan uwa, nan da kuke kallo lugudan wuta ne ake saukar ma Isra'ila. La haula wala quwwata. Wato Isra'ila sun karɓi kashinsu a hannu. Sun karɓi kashinsu a hannu. Ba za mu taɓa tausaya musu ba. Ba za mu taɓa tausaya musu ba, duk irin lugudan wutan da za su karɓa. Allah ya ƙara lalata mana su. Kada ku manta ‘yan uwa, ku ci gaba da mana like da subscribe da kuma sharing domin sauran ‘yan uwa su amfana baki ɗaya. Wato waɗannan fa kayan aikin da Iran ta mallaka kenan. Waɗanda waɗannan irin tsofi-tsofi ne, ba wai maganan sabi ba ne ake na kwanan nan da ake ƙerawa. Ku fa duba ku kalla ku gani. Ai alhamdulillah. In dai shiri ne kan an gama shiryawa tsaf, ko kuma ma mai ma ya saura. Dai kawai maganan dai shirin lalata ƙasar Yahudawan nan gaba ɗaya. Kuma alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar an lalata su ne baki ɗaya.
Waɗansu rahotanni da kafafen watsa labaran cikin ƙasar Iran sun bayyana cewa hukumomin ƙasar sun yi watsi da daftarin ƙudurin tsagaita wuta wanda ƙasar Amurka ta gabatar a gare su a wannan lokaci. Mahukuntan ƙasar ta Iran ne sun bayyana cewa wannan ƙuduri bai kasance yana da wani alfanu a gare su ba, face ne yana goyon bayan muradun ƙasar Amurka ne kawai. Ƙasar Ukraine ta kai wani mummunan hari mafi girma a cikin gidan ƙasar Rasha akan wata cibiyar tace man fetur mafi girma wacce ke tace miliyoyin ton a kowace shekara. Ku biyo ni domin jin martanin ƙasar. Arewa Presenter Sadiq Mabir ke farin cikin kasancewa da ku a cikin labarai da rahotannin wannan rana. Mu je ga rahoton kai tsaye. Wai shin me ƙasar Iran take buƙata a matsayin hujja domin amincewa da kawo ƙarshen wannan yaƙi a hukumance? Wasu rahotanni da ke fitowa a halin yanzu sun bayyana cewa ƙasar Iran ta ƙara kafa waɗansu sharuɗa zuwa ƙasar Amurka da ragowar al'ummar duniya domin tabbatar da sharaɗin da za a cika domin kawo ƙarshen wannan al'amari. Daga cikin sharaɗin, Iran ta tabbatar da cewa wajibi ne ya amince a hukumance cewa za su ci gaba da karɓar kuɗi domin jigilar jiragen ruwa ta kan wannan mashigar ta Hormuz kamar yadda ake karɓa a Suez Canal. Haka kuma ƙasar tana neman tabbacin cewa rikicin ba zai ƙara dawowa ba, ciki kuwa har da dakatar da hare-hare akan ƙawayenta da ke wannan yanki. Bugu da ƙari, Iran tana neman a ɗage dukkanin wani takunkumi wanda yake kanta tare da amincewa da ci gaba da sarrafa shirinta na nukiliya ba tare da takurawa ba. A wani labarin daban, a lokacin da hankalin duniya ya karkata kan rikicin Gabas ta Tsakiya, ƙasar Ukraine ta ƙaddamar da wani hari mai zurfi a cikin gidan ƙasar Rasha, al'amarin da ya ba wa duniya matuƙar mamaki. Rahotanni sun bayyana cewa an kai wani mummunan hari a kan wata matatan mai da ke Baltic Sea wacce ke sarrafa miliyoyin ton a dukkan shekara, a yayin da gobara ta tashi a manyan tankuna da guraren lodin makamashi. Haka kuma an kai wani hari a birnin Ufa mai nisan kilomita 1400 daga bakin iyaka, a yayin da wata ƙarin matatar ita ma ta kama da wuta. An dai bayyana wannan hari a matsayin harin da aka samu mafi zurfi wanda ƙasar taɓa kaiwa tun biyo bayan ɓarkewar wannan al'amari a cikin shekarar 2023. A wani labarin daban, an bayyana cewa ƙasar Iran ta yi watsi da shirin ƙasar Amurka na neman ƙudurin tsagaita wuta a tsakanin abin da yake wakana tsakanin ƙasar da ƙasar Amurka a wannan lokaci. Jami'an na ƙasar Iran sun bayyana cewa duk wani tsarin tsagaita wuta wajibi ne kasance ƙarƙashin sharaɗin ƙasar tasu da kuma abin da ƙasar Iran ta amince da shi. A wani labarin daban, an bayyana cewa ƙasar Pakistan ta gabatar da wani sabon daftarin ƙuduri domin samar da zaman lafiya a yankin Gulf da ƙasar Amurka zuwa ga ƙasar Iran. Wani babban jami'in ƙasar Iran ya bayyana cewa zuwa yanzu ana duba wannan daftari a tsanake, duk da cewa amsar farko bata kasance mai kyau ba. Haka kuma an bayyana cewa ƙasashen Pakistan ko Turkiya ka iya kasancewa gurin da za a gabatar da wani tattaunawa domin samun maslaha a tarayyar Gulf.
To ‘yan uwa, kamar yadda kuka ji a wannan bidiyo kuka kalla na wannan labari wanda ya kasance mana mai matuƙar daɗi, inda a farkon bidiyon kuka ji cewar maganar zaman sulhu babu ita, kawai za a ci gaba da buɗe wuta, duk wanda ƙarfin shi ya kai ƙarfin shi ya ƙwace shi. Mu kuma mun daki ƙirji a matsayinmu na musulmai magoya bayan Iran, wanda Iran Allah ya yarda ita ce da nasara. Mun bugi ƙirji, mun yarda cewar Allah zai mana alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallam, muke da nasara. Kuma kamar yadda kuka ji rikici yadda yake ƙara ɓarkewa tsakanin Ukraine da Russia, so wannan wani rikici ne da zai ƙara ɗaukan hankulan al'umma, da zai sa hakan ya zama tunanin wannan zai leading akan yaƙin duniya na uku, wanda ba fatan shi ake ba. Mu dai muna ta addu'a, musulunci shine a gabanmu kuma shi za mu sa a gaba, mu ta yi wa addu'a Allah ya ba mu nasara a kai.
Tofa a nan kuma ƙasar Ukraine ta wayi gari da munanan har-hare daga ƙasar Rasha, inda ake tunanin maganganun shugaban ƙasar Ukraine Zelensky su ne suka tunzura Vladimir Putin ko kuma abin da Amurka.